Kawai in za ka zama arne, ka zama arne, amma ba dai musulunci ba, ba musulunci ba. Raina annabin ya wuce gona da iri, wulaƙanta annabi ya wuce gona da iri. Wa hannun muwa kake wa ina amfanin yake? Amma mu yi haƙuri jama'a, gasken magana, wallahi mu yi haƙuri. Kun ga wannan duk dumin da gari yayi, wallahi ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. Kan ku ɗauka su ma mu ne, ba abin da za a yi. Ai a aƙida ba wani mai aƙida da aka taɓa zuwa aka ce ba mu naka mu kashe ya ɗauka ya bayar, sai dai a yaƙi a ƙwata. A aƙida kenan. Kai kana tunanin su za su yadda ‘yan izalar ƙasar nan su ɗauki malaminsu su ba su ci a rufe shi? To ku riƙe, ni na gaya muku, ko tsarewa kwana ɗaya ba wanda ya sai ya tsare shi. Kaga dai shi zaki ne na cin mutunci na ƙarshe wa annabi, tunda nuna ya kwata-kwata ba shi da amfani. Ba ku zagin da ya wuce ka ce mutum gaba ɗaya bai da amfani, kuma ba musawa ke ba, sake tabbatarwa yake. To ku riƙe, ba abin da za a yi masa, saboda suna da mai aƙida. Ko kana zaton in malamin Tijjaniya ya faɗi kalmar da ta yi kama da haka ko tafi wannan muni, su ma 'yan Tijjaniyan za su ɗauki nasu, za su ce gashi a tsare shi? Ai wannan abin da ya same mu, mu yi haƙuri, iya mu kaɗai zai iya samu. Banda mu ba wani ɓangare na addini da za su ɗauki ɗansu su ba wa duniya su ce mun sallama, abin da za a yi mara aje a yi masa. Mu kaɗai ne za mu yi wannan abu. Duk duniya ba wanda zai mutu wannan abu, musamman mai kafa aƙida. Duk ɗan aƙidan da ya haka to ya rusa aƙidarsa, gaba ba za ta ginu ba. Dan gobe babu wanda zai fito ya kai mutuƙa wajen kare annabi ɗin, zai ji tsoro. Wanda yake kare annabin ya zama zaki, yake gurnani, ake jin tsoron faɗa irin haka, an ce a kashe shi. Su kuma karnukan da suke haushin su kuma suna nan ana ba su nama mai daɗi suna ci. To kaka ɗauka wai kuna ta ana ta maganganu za a yi wani abu. Kuma ni shawara ba an san ba gaskiya, shawara ta harkan maganar addini, gwamnatoci su cire hannayensu daga ciki. Kuma in gwamnatoci ba su cire ba, ai wannan ya ishe su izina da suka sa a Kano an kada gwamnati ko ba a kayar ba. Matasan da suka fi kowa yawa a bakin akwati wajen ganin an kada gwamnati, ai matasan malamin da aka tsare. To yanzu gwamnati gaba ta ci ko baya ta koma? To Bauchi ma ana ba ku shawara, daman kuna san ba za ku irin na Kano. Matsala ce ni a babin aƙida ina son a ban mutum da abin da ya bar wa kansa. Shi fa wannan mutumin ya yadda in babbaka shi za a yi, wannan ce fa aƙidarsa. To ko har mutum ya yadda ya mutu akan aƙida, in wuta ce ya shiga, ai kai baka fi shi son kansa ba. To ya kamata a bar shi rayuwarsa, fahimta ce ta addini haka ya gane. Ta su fahimtar kenan, kuma wannan fahimtar ita ce ta raba mu da wahabiyanci. Ba shi ne mai wannan fahimtar ba, wannan ce fahimtar wahabiyanci. Duk ɗan wahabiyan da ya ce ma ba wannan fahimta yake ba, to ba ɗan wahabiya ba ne. Duk ɗan wahabiya annabi ba shi da amfanin komai a wajensa. Wannan ita ce aƙidar wahabiyanci. Annabi da shi da babu ɗaya ne. Saboda haka idan za ku ilimin tanutsu, ku yi ilimin tanutsu. Daman dai abin da na fahimta daga nan inda na ga gwamnati ta sa hannu a na Kano ɗin nan, na san ba ƙuri'a suke nema ba. Kamar suna da wani falan na za su ci zaɓe ko ta halin ƙaƙa. Shi yasa suka dinga abubuwa daban-daban daban, su yi wancan su yi wancan. Za ga duk ba abubuwan cin zaɓe ba ne, amma suna yi. Suka sa kansu a cikin harƙalloli daban-daban.
Wanda ba za su kai gaci ba. Daga ƙarshe kuma gashi ne ba su kai gaci ba, plan B da suka dogara zai iya musu amfani. Ranar ta zo, plan B ya zama yau malayan fa umalun wala banuna illa man atalla bi qalbin salim. Plan B bai yi rana ba. Shi yasa su har yanzu ɗauka suke ba da gaske ne sun faɗi ba. Mai neman ƙuri'a, ya za ka shiga rigimar malamai? Daman ka san wannan malamin ba sa shiri da wancan, wancan ba shiri da wancan, sai a ce maka wane ya zagi annabi, kuma shi wannan wanda ba sa shirin ne ya gaya maka. Akwai adalci a ciki? Almajiran da ya zagi annabi suka zauna suka ci gaba da ji, su ya kamata a kirawo a ce yaya ku ana zagin annabi duk ba ku gane ba? Su ya kamata su soma guduwa. In dai annabin aka zaga, ai ba mahaukata ba ne, ya kamata su gane, su su tafi su bar wajen. To saboda haka gwamnati kar ta wani zo ta tada hankalinta ta shiga kuma har a zo a dinga ɗauko shari'a ta addini ana kai kotunan gargajiya. Wannan kotunan na gargajiya ba fa shari'ar musulunci ake a ciki ba. Ba shari'ar musulunci ake a ciki ba. Ko sun kashe mutum a wannan kotun ba zai kasu ba. Ko bai ɗaukaka ƙara ba, ba zai kasu ba. To in shari'ar musulunci za a yi, me aka ce? Wa annan nafsa bin nafsi wal me wal aina bil aini wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha. Kun taba ganin wanda aka cire wa kunne an je na an cire masa? Kun taba gani wanda aka cire wa ido ana an cire wa wani? Kun taba gani wanda aka yanka ya je ya nuna shi ma can an kamo shi an yanke shi? Kun taba ganin wanda aka cire wa ɗan yatsa a can an cire masa ɗan yatsa? Kun taba ganin wanda aka cire wa hannu a can an cire masa hannu? Ba shi ne wal juruha qisas ba? To duk ƙananan hudud ma kun kasa yi, sai haddi na kashe mutum. Ai ya kamata a tambayi kotunan, wai ina wannan ragowa haddodin, yana ina? Babu shi a kotuna. Shi kuma wancan da aka ce a kashe ɗin, in sun faɗa na ƙarya ne, ba wani hukunci daga kotu ta gargajiya, ƴar ƙanƙanuwar kotu wadda ba a yadda ma shi lauya mai matsayin sanya je ya tsaya a cikinta ba, a ce ta kashe mutum. Wasan yara ne wannan. Ta kashe mai da wani dokar jihar Kano ce, ba dokar Najeriya ba ce. Da dokar Kano ba wanda za ka kashe. Kuma a dokar Kano me yasa aka ƙi yin hudud? Kuma za ku dinga kaiwa alƙalai shari'o'in da su alƙalan ko naziran wannan makarantar ba su shiga ba, ballantana su je firamare, su ƙarasa sakandare, su ƙarasa jami'a, su yi masters, su yi PhD, su zama alƙalan da za su iya fuskantar wannan shari'a. Saboda wannan matsalolin na ilimi ba matsaloli ne na kotuna ba, su alƙalan da suke a kotunan ɗaliban ɗaliban waɗannan malaman ne. Ba za su iya wani hukunci da za su gane wani daidai ɗin wannan malamin ko kuskurensa ba. Ba za su iya ba. Karatunsu ɗan mitsitsi ne, tuba ce, ɗan shafuffuka ne, ba za su iya ganewa ba. Saboda haka su ma kuma za ku dinga sa alƙalan a cikin musiba da tashin hankali. Suna biya gwamnati bukatu, su kuma suna shiga wata wato makoma mara kyau ta rayuwa, ban san mustaqbal na future na rayuwarsu ba. Idan magantar wannan abubuwan ake so a yi, na faɗi yadda za a yi. Na ce kowace jiha ta constitution. Mu constitution ɗinmu wa'azi komai akan Malikiya za a yi, irin yadda Morocco suka yi. Amma an ce ƙasa mai yanci kowa ya yi abin da ya ga dama, ka ce wani ba zai faɗi ra'ayinsa a addini ba, ba za ka hana shi ba. Sai an yi doka, in mutum ya saba da doka sai a ce ga layin, ga dokar da ka saba. Amma babu doka ta wa'azi, ba doka ta karatu. Za mu koyar ala mazhabi man, ala mazhabi Imami Maliki, ala aqidati man, ala aqidati Abi Musa, Abul Hasan al-Ash'ari, Ash'ariya kenan. To duk wanda yayi koyarwa ba akan wannan ba, ko a wata makaranta muka ji an ce Allah a sama yake, sai a kamo malamin a kai shi kotu a yi masa hukunci. Tunda an saba da aqida Ash'ariya da Shehu Dan Fodiyo yayi tarbiyyar ƙasar nan akan ta. A dan haka akwai ƙalubale babba ja dinga kaiwa alƙalai abubuwan da ya fi ƙarfin tunaninsu, abinda ba su zo wajen ba, duk tattauna ta za a yi ma ba komai za su iya ganewa ba ce. Kuma gwamnati dinga zuwa tana sa hannunta a cikin abu mai wahala, kuma sannan abin ya koma siyasa. Wannan ɓangaren idan sun ga an Yi hukunci an wulaƙanta nasu, su ma su nemo laifin na ɗaya ɓangaren a ƙwaƙulo, a dinga bin karatukan malamai, kowa ana nemo mai za a je a kai shi ma a ɓata shi, tunda ba za a rasa ba, tunda abin da za a faɗa ɗin ba na ilimi ba ne, jahilai za a gaya wa. Yanzu in malami aka ce ya ce Sayyidina Ali ya sha giya, ai a hadisi ya gani. Amma in aka gaya wa jahilai a waje, zai a ce ya zagi Sayyidina Ali, amma a hadisi ya gani ko? To yanzu aka ɗauko irin wannan, kai ma ka sami 'yan siyasa suka goyi bayan ka, sai a ce wani ma ya zagi sahabbai, a kai shi kotu. To wannan ba hanya ce mai ɓullewa ba. Malami ya haƙuri da wanda ba sa ƙaunarsa, ya haƙuri da wanda suke ƙaunarsa. Ka yi da'awarka, kowa ya da'awarsa, kowa ya faɗa abin da ya gane. Wannan abin da malamin nan, mutumin nan ya faɗa, aƙidarsa ya faɗa, kuma ba zai janye daga wannan ba. Wannan aƙidarsa ce. To in ya zo zai shiga wuta, kai za ka shiga wuta? To ina ruwanka da shi? Shi ma wannan da ka ce in ka ci ya zagi annabi, in wuta zai shiga, ba shi zai shiga wuta ba? Ina ruwanka da shi? Ƙyale shi mana. Ita kanta shari'a ba cewa aka yi udur'ul hududa bi shubhati ba? Shari'a haɗi ma cewa aka yi a nemo shubha a kauda haddin kada a yi.
Rijiyar Lemo ma haka aka zo, yaron Usman mai gurin isa alƙalin Rijiyar Lemo, aka zo aka ce masu kare annabi su daga hannu, aka ce ga su masu kare Shehu ba su ma aka kawai sai dinga dariya. Ce kai ƙauna annabi kake da gaske? Ce da gaske nake. Ce ranar Litinin ka dawo, ce sai na riga ka zuwa.
To.
Aka nan garin aka yi Rijiyar Lemo.
To saboda haka jama'a, wallahi kan mu mai da addini da ilimi siyasa. Siyasa ai siyasa a inda ake siyasa a masallatai da wajen ilmantarwa, kowa ya ba da iliminsa yanda ya gane, yanda ya saba. Amma maganar wannan mutumin, duk abin da zaka ji wani ya faɗa a musulunci ya busa lasfika, yana da magabata a cikin sahabbai. Duk abin da wani ya busa yana da magabata. Kuma shi in an tambaye shi yanzu ba zai gaza iya hujjojin da zai kare kansa da su ba. Ba zai kasa ba. Ba zai kasa nemo hujjojin da zai kare kansa da su ba. Saboda haka aƙida ce, haka aƙida take, kowa ya koyar a yanda ya gane. Wannan aƙidar ta samo asali tun daga sanda waɗansu suka shigo addini ta ƙarfi da yaji, ta tsiya-tsiya, ta ba yanda za su yi sai sun shigo. Su ne suke shugabanci kafin annabi ya zo. Suka ga an ƙwace shugabanci daga hannunsu, suka ce to ku tun da haka ne bari mu zauna mu dirasa addinin nan gaba ɗaya, mu ga inda za mu dawo da kanmu shugabancin. Suka zauna suka yi karatu mai kyau, suka dawo da kansu shugabancinsu. Da suka dawo da kansu sai suka ce ai dai Muhammadu abin nan da ya kira mutane zuwa gare shi, abin nan da ya ɗaura mutane a kai cewa ya ɗayanta Allah, a ba Allah, a bautata wa Allah, to za mu karɓi Allah da ya kawo. Ai da kafin Muhammadu ai suna bautar gumaka, ai shikenan Allah wannan ya maye gumaka, amma bautar Allah kuma shi da ya kawo mana ba za ta bashi daraja daga wajenmu ba. An fahimta ko? Ɗaukakar da yake ƙoƙarin ƙwace mana ita, ai duk dai da awasa ya zo da addinin bautar Allah, to mun ji a bautawa Allah shi ma ya koma kamar kowa. Tunda ai da mun suna bautar gunki, amma a tare da ana bautar gunki akwai wanda sun fi iya bautar gunki, amma kuma akwai shugabanninsu na sarakunansu. Da haka sai suka ce mu ƙyale shi da addinin, mu bautata wa Allah shi ma ya zama kamar mu. To haka aka sai suka mai da annabi kamar su, kamar su. Suka yi filan, suka ce shikenan ba tawassali, ba istigasa, ba neman taimako daga annabi, ba zai amfane ka ba. Shi ma Allah ya ce ba zai amfani ku, Allah ba mai amfanarwa ko cutarwa in ba Allah ba. Da haka shi ma Muhammadu haka yake, kowa haka yake, kowa bai ƙetare wannan cewa ba zai amfana ba, ba zai cutar ba in ba Allah ba. Sai aka mai da komai na tasiri wanda haka yake sai aka ba wa Allah. Darajar da annabi yake da ita, ita kuma sai aka ƙwace ta, aka ce shi kamar kowa ne. To haka aka tsara addini. Saboda haka wasu ka zo ka ce musu yanzu da za ka ce ga annabi a fili ma an buɗe kabarin su, a wajensu fa duk annabawan da suka koma ga Allah ƙasa ta cinye naman su fa, ba sa su a gunsu ba haka ne. Saboda haka kawai ku ne kuke wahalar da kanku. Tun daga shi Ibn Shihabin Az-Zuhri a hadisin da ya rawaito cewa Ba shi ba, wannan ruwaya cewa yanayin da shugaba ya shiga wajen ɗacin fitar rai, kana jin malaman izala suna yawan biya wannan hadisi, yanayin da ya shiga wajen ɗacin fitar rai, kaga ana gaya maka inda yana da amfani mai isa bai maganta wa kansa ɗacin fitar rai ba. Su layin su da suka garo da hanyar da suke tafi a kanta, annabi ya kawo musulunci, bayan da ya kawo musulunci kuma daidai yake da kowa. Wannan shine layin da suka kawo, bayan da ya kawo musulunci kuma daidai yake da kowa. Saboda haka gwamnatoci, kiran da nake musu, kowane gwamnati ta tsaya a gefe, malaman nan su su dinga haɗa muƙabalolin nan a junansu, daman suna yi, ko su yi a Facebook, a social media, ko wannan ya je masallacin wannan, wannan ya zo masallacin wannan, a ci gaba da yi wannan, daman suna yi. Amma kan gwamnati a dinga sa ta a ciki. Shi ma wannan ka a kama shi, ka a kama shi. A to ai aƙidarsa ce, kuma duk ɗan wahabiya nan ce aƙidarsa, sai dai in ka ce a kama shi, ka ce kar ya addini kenan, ka ce kai yi addini. To in mutum Allah ya sabawa, ka bar shi da Allah da ya sabawa, in sun haɗu ai kai babu kai a ciki, ka bar shi mana. In dai ka da Allah ya saba, ba wata gaba bace ba, kuma ko kun samu sabanin fahimta ba ne, bar shi man da wanda ya sabawa. Haka muka faɗa, muka ce shi ma da aka ce ya zagi annabi, inda gaske ne a bar shi da Allah da ya zagawa annabin mana, shi ya hukunta shi. Amma aka kafe a nan ake so a hukunta shi, kaga ba dan Allah za a hukunci ba shi. Ita iya tunanin APC kawai shi ya kada ita zaɓen inconclusive, da haka bari ta kada shi kafin ya kada ita. Da ba nan gashin dai an faɗin an tafi. Musulmi su zama masu insafi, su zama masu adalci, zama masu gaskiya. Wallahi in muka siyasantar da addinin nan, nan gaba sai an rasa malamin da zai iya wa'azi. Idan aka siyasantar da addinin nan, sai an rasa wanda zai iya wa'azi. Kuma na san da wannan dai zai zama ƙarshe ne na wannan al'amuran siyasa addinin, saboda za a ga akan wannan ba a ci galba ba, dan tabbas ba za a ci galba ba. Ai ba insha Allah, ai ba za a ci galba ba. Ba ci ah to kai yanzu yan gizala za su ba da malamin su kawai su ci a je a wulaƙanta shi? Wallahi wallahi ba za a ci galba ba. Ko za ka ɗauko malamin 'yan Tijjaniya kawai don ya ce Shehu Ibrahim ne ka za ka ce a zo a yi mata taron dangi, su su yadda su ba da shi? Wallahi ba za a yi ba. A Muhammada ne mu kawai za mu iya yin haka, sai mu Muhammadawa. Eh to ayin ba mu ba, na'am. Haka. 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 Haka a Kano. Eh to wannan ma mu ma babban wato guduma ce. To amma alhamdulillah ai wasu sun ɗauke mana. Almakafi Sa'idu an riga an rubuta takarda, har gwamnati ma ta gayyace shi. Ta amma abin da nake faɗa a nan, in ma an gayyace shi, su masu gata ne. Ba abin da za a yi masa. Za a gayyace shi, amma dai duk abin da za a yi, a yi nan, a yi can, a yi can ne za a yi a gama, abin ba zai ta shiriri cewa zai yi. Shi ne nake kuma baka misali, da wani malamin ma a Tijaniya zai faɗi kamar abin da wannan ya faɗa, shi ma ba za a yi masa komai. ‘Yan Ƙadiriya kawai za a iya ciwo mutunci, wallahi ba wani wanda za ka ci ban mutunci ya yadda. Hatta an ka ci mutuncin awwala, za ka ci mutuncin sa na magobe kenan, za ka dinga masa wato ɗaukan ɗauki ɗaiɗai kenan, ka gama da su. Na'am.
وعن ابن قسيط.
To kuma in kana wannan maganar ka ce wai duk mu tafi akan cewa shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallam ba shi da amfani din, wane ne ya sharɗanta a addini idan za a nemi gafara a wajen manzon Allah? To me yasa ya ce aje? Me yasa ba za ka je masallaci ba?
Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce da zamanin da mutane suka zalunci kawukansu, da suka zalunci kawukansu, ja'uka, sai suka zo wajenka. Na isa aka ce a jegun Annabi Muhammadu? In dai bai da amfani, mai isa Allah ya ce ja'uka, a zo wajenka? Ya ce a jegun Annabi. In kun je gun Annabi, ya ce ga yadda za ku yi: fastaghfirullah, ku nemi gafara Allah. Bayan kun nemi Allah ya muku gafara, na biyu wastaghfara lakum lahumur rasul, manzon Allah ya nemi Allah ya muku gafara. Idan kun yi haka, me sakamakon yin haka? Lawajadullaha tawwabar rahima, za a samu Allah ya karɓi tubansu kuma ya ji kansu. Akan me? Sun je gun Annabi. To daga sanda Allah ya kulla mana Qur'ani cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, sai muka gana ce in dai neman kuɓuta ake daga laifi, sai an je gun manzon Allah. To tunda yake sai an je gunsa, to kai Allah ya gane Annabi yana da amfani, kai kuma baka gane ba, ko kuma kai ka gane Annabi bai da amfani, shi kuma Allah bai gane ba. A ɗayan biyu ne: kai ka gane haka, Allah bai gane ba, ko Allah ya gane, kai ne kai baka gane ba. Walau da dai iz zamanin zalamu suka zalunci anfusahum kawukansu, ja'u suka zo ka wajenka kai kai. Game za ka ce ja'u? Ba za a zauna a gidajensu ba? Ba za a zauna a masallatan unguwarsu ba? Aka ce su zo gun Annabi. A nan ne fasta gafarullah, a nan gun Annabin ne za su nemi gafarar Allah. Idan sun nema, wasta gafara lahumur rasul, shi kuma manzon ya neman musu gafara. To kaga dai maja in bata dinki a nan ta ɗau mataki akan Bauchi ba, to ko za ta wargaje kenan. Mutane sun san maja APC ce kenan. Dan dai meye nisan Bauchi daga Kano? Ina Bauchi, ina Kano? Makociyar mu ce, Jigawa ce kawai tsakaninmu da ita. Ana wuce Birnin Kudu an shiga Bauchi. Awa 2 an je Bauchi. A je gidan gwamnati a cewa Bauchi, a cewa gwamnan Bauchi ga karar da muka kawo maka. Mu ne gamayyan malaman nan na Kano da muke tsaftace addini. Nan ma mun ji irin abin da ya faru a Kano, nan ma gashi ya faru. Da haka mun zo sai ka ɗau mataki a nan. Ai wannan ma ai gashi ja'uka. A mutane fa sai sun zo gun Annabi. In bai da amfani a ce mutane su zo gun mutum. Kuma wannan ƙari ne. Amma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su. Amfani ne ko ba amfani ba ne? Ba zai musu azaba ba muddin kana cikin su. An ce in babanka yana cikin su ko wani naka in yana cikin su, Annabi aka ce Allah ba zai azaba ba in yana cikin mutane, ba za a yi musu azaba ba. Kuma ba yi azaba ba. Kuma amma duka ce kuma bai da amfani. Ai amfani mutulaki da cutarwa ta Allah ce, amma akwai shashin amfani da wannan na Annabi ne. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Idan bai da amfani, mai isa Allah ya ce bil mu'minina, ya ce ra'ufu ne, bil mu'minina rahimu ne, kuma duk bai da amfani da aka bashi wannan suna. Na'am.
وعن ابن قسيط والعتبي.
An karɓo daga Ibn Usayn da Utubi.
كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا خلا المسجد.
Ba shi da lasfika. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, sai ka daga muryarka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun kasance
إذا خلا المسجد
idan masallaci ya kadaita, ya zama ba kowa a cikinsa,
حسوا رمانة المنبر.
Sai su dinga tabawa ko suna shafa rumanatal mimbari, ko wannan markar abin riƙewa na mimbari, sai su dinga tattaba shi, suna gogo shi da hannunsu.
Wannan ana gaya ma ba sunnar Abdullahi dan Umar ne kadai shi kadai ba. A duk su sahabban ba su gane annabi bai da amfani ba, mumbarin da yake huɗu ba da sun ga ba kowa sai su dinga zuwa suna kamawa. Suna kamawa ko kuma tabawa. Ita wannan kalmar fasara biyu ne da ita, shafawa ko kamawa. Da me suke kamawa?
التي تلي قبر مآمنهم.
To kaji wanda suke tabawa din suke kamawa, katakon da yake a ɓangaren gefen kabarin manzon Allah shi suke tabawa.
ثم استقبلوا القبلة يدعون.
Bime?
بميامينهم.
Biya ma bibiyar bi Yawwa, da hannayensu na dama.
بميامينهم.
Kaga suna nuna abin menene, abin alfalu ne na albarka. Ba sa taba da hannun hagu. Idan sun zo da hannun dama sai su dinga taba gefen makaman mumbarin shugaba. Rumana wajen kama na mimbari na ɓangaren da yake setin kabarin shugaba, sai su dinga taba shi da hannunsu na dama ko hannayensu na dama.
ثم استقبلوا القبلة يدعون.
Eh, sannan sai su kalli alƙibla kuma sai su kama addu'a bayan sun gama taɓa can, sun gama shafansa, sun gama neman tabarruki. Idan bai da amfani, shafan me suke masa? Shafa suke don su ji daɗi? Ko turare ne da suke shafa a hannunsu don ya ƙanshi? Kuma a ce wai tabarrukin nan ba kyau, aikin fa sahabbai ne gashi. Yace kana sahabatu iza khalal masjidu, idan masallacin ya zama ba kowa haka suke yi. Suna kama mariƙan mimbari, suna goggogawa, suna shafowa. Haka muke da so mun je ziyarar shugaba din sallallahu alaihi wasallama, da sun kawo da kansu sai mu sha mu miƙa hannun mu, ina na karfan yan huda nan da kuke gani, sai mun shafo ta da hannu, sai mun shafo ta da hannu. Kawai abin da yasa ba ma tsayawa mu taɓa gum kawai yanda muke so, babu ladabi, mu zo ana kokowa da mu, mu kama askar mu wurgar da shi gefe, ba za a ji daɗi ba. In muka yi haka za a gaba, wato mu ne muka fi jin kunya, don mu ya fi kamata mu kowa kama ladabi a gun manzon Allah. Amma ba da haka ba, ta za mu je gaban manzon Allah wani can kare ya ce ba za mu taɓa wajen manzon Allah? Muna ƙi ne kawai. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtana Allahu qulubahum littaqwa. Wannan abin ne kawai yasa muke ƙyale su. Kuma kai kana cewa annabi bai da amfani, amma har Allah ya ce ba za mu yi mu'amala da shi yanda muke da junanmu ba. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Kan mu mai da kiran annabi a tsakaninmu yanda muke kiran junanmu. To me yasa aka ware nasu kiran ya zama ba irin namu ba? Ashe ba irin mu ba ne. In mu ba mu da amfani, shi ashe yana da amfani ke. An ware kiransa, an ce nasa kiran ba irin namu kiran ba. Amfaninsa ne yasa aka yi masa haka.
نعم. وفي الموطأ من رواية يحيى بن يحيى الليثي.
A cikin Muwatta, a cikin ruwaya Yahaya dan Yayan Laifi.
أنه كان يقف على قبر النبي.
To wannan sai mu tashi a kansa idan Allah ya kai mu gobe. Nan dai mun kwana inda ga sahabbai kansu su ma ba su da aiki sai da masallaci, sun ga ba kowa su tafi su ta shafar wato mariƙar hawan mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amanan min al-hawa ya khayra alami bi zulli su'ali ya tabibi.